啊，你好，我是 Haris，我来帮你会说汉语。 Assalamu alaikum, sunana Harisu Ahmad kamar yadda kuka sani. Na dawo muku ne a wannan lokaci in koyar da ku harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa kamar yadda kuka sani. Kamar yadda kuka sani, wancan time mun yi maganganu da yawa, but amma mun ɗan kwana biyu, gaskiya ya kamata ace mu ƙara sasantawa tsakanin ni da ku. Don saboda ku ɗalibai na ne, ya kamata in koyar da ku harshen yaren China. Ya kai ɗan uwa, idan har kai ka san kai sabon zuwa ne a wannan cikin wannan ɗalibai nawa, ka danna subscribe kuma ka danna liking. So idan kana da wani magana, so za ka iya rubuta mana comment saboda ka tambaye mu akan wato harshe na yaren China yadda muke koyar da ku. Yau karatunmu ya tashi akan wato kaman ka yi farin cikin haɗuwa da mutum ko kuma kun jima ba ku haɗu ba, kamar a sa misali friend naka, abokinka, so kun jima da kai da shi ba ku haɗu da shi ba. So za ka iya yi amfani da wannan dama, duka za mu yi ƙoƙari mu gani mun kikkira muku su saboda koya yaya ake kiran sunan aboki kuma ya ake kiran sunannakin abubuwa, ya za ka yi ka yi amfani da shi kuma ka yi magana da ɗan uwanka. Kaman a sa misali mutumin da ya yi tafiya, so kun jima sosai, for a long time ba ku haɗu ba. So shi ma duk za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi ƙoƙari mun gaya muku wannan abubuwan. So don saboda za mu yi farin ciki mu gani kun ƙaru da shi sosai. So bayan wannan, kamar magana haka nan in ce yau na zo maka da wani magana ne, ina son mu yi magana da kai, ko kuma yau ina son in gaya maka wani magana. So duka za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da ku a ciki. So kamar yadda kuka sani, wancan time mun yi magana akan ni, wo, ta, taman, woman, duka gabaki ɗaya mun koyar da ku haka. So yau kuma wannan lesson namu ya tashi ne game da wannan. Ko ba haka ba? Kaman kana son ka yi magana, ko ba haka ba, da harshen yaren da ba naka ba, kuma kana son ka faɗa magana, so kai ka rasa ya za ka yi ka faɗa. So wato maganan yana maka wahala ka faɗe shi. So shi ma za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da ku a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kuma za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da ku yanda za ku gane kuma za ku fahimta harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. So kamar yadda kuka sani, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku mana liking. In kuna da tambaya sai ku rubuta mana comment. In ku rubuta mana comment, so za ku iya sending mana. Idan kun sending mana, kun tambaye mu a cikin wannan comment, so za mu yi ƙoƙari mu ba ku amsa a ɗini-ɗini. So abokanai na da yawa, ko kuma in ce ɗalibai na, don kusan ku abokanai na ne, ko ba haka ba? So ɗalibai na da yawa so sun zo suna ta tambaya na ya aka yi na iya yaren China kuma har ina iya fassara shi da yaren Hausa, ina iya fassara shi da yaren English. So yanzu idan kuka tafi YouTube, so za ku yi mamaki yanda aka yi nake faffasara yarurruka kamar wanda ya shafi harshen yaren Chinese zuwa fassarar yaren Hausa zuwa fassarar yaren English. So duka gabaki ɗaya wannan yare ukun nan, idan Allah ya so ya yarda, idan ka tambaye ni from A to Z, so I can spell it. So kamar da kuka sani, kar in cika ku, ko da yake ina ƙoƙarin in fahimtar da ku ne yanda za ku gane kuma za ku fahimta. So kamar ɗazun mun yi magana kamar ka jima ba ka haɗu da mutum ba. So a sa misali yanzun nan mun haɗu da ni da kai, kana abokina. So yanzu za mu yi magana a kan ka ne. Kamar yanzu na ce na gan ka haka, kamar ka kira sunana ka ce Ahmad, Ahmad, ka gane? Ahmad, 好久不见, Ahmad 好久不见, wato long time no see. Ahmad, long time no see, that means Ahmad 好久不见，我很高兴认识你. Ina farin cikin haɗuwa da kai. Wato abin da ake nufi da 好久不见, wato long time no see, wato an jima ba a haɗu ba. An jima ba mu ga, mun jima ba mu ga juna da ni da kai ba. 好久不见. You understand? Long time no see.
Kwana biyu ba mu haɗu ba ko kuma mun jima ba mu haɗu ba. You understand? 我很高兴. In ka ji an ce maka 我很高兴 wato ina farin ciki. 很我 wato ni kenan. 很 wato zuciya. You understand? I mean sorry. 很 wato abu mai yawa kenan. 很高兴 wato 兴 shine zuciya kenan. Farin ciki. To idan ka haɗa da yaren China duka zai baka 我很高兴. Ina matuƙar farin cikin haɗuwa da kai. So abin da ake amfani da shi kenan. So kaman kuma abun da magana kaman yare haka yana baka wahala. So ya za ka yi ka yi magana da harshen yaren? So shi ma za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar da ku yanda za ku gane. Wato 汉语, idan ka ji an ce maka 汉语, 汉语 wato shine yare. You understand? Language shine ake nufi da 汉语. You understand? 这个汉语我不知道怎么用呢说. 这个汉语我不知道怎么用说. Wato wannan language, you understand? Wannan yare ban san ya zan yi amfani da shi in yi magana ba. Shine 这个那个汉语 ko kuma 那个 ko 这个. Idan ka ji aka ce maka 这个, you understand? Wato wannan kenan. 那个 wato wancan. You understand? So 那个汉语, I mean sorry, 这个汉语我不知道怎么用呢说. You understand? Ko kuma za ka iya ce 这个汉语我不知道用呢说. Wato shine wannan yare ban san ya zan yi amfani da shi in yi magana ba. So abin da ake amfani da shi kenan. So idan ka ji kuma ka ce 那个汉语，那个汉语很难说. Ka ji an ce maka 很难说 wato shine yana da wahalan faɗa. Abin da yake da wahalan faɗa. Like example in ce 这个电脑，那个这个电脑很难说。这个电脑很难说. Wato wannan laptop yana da wahalan kira, wato yana da wahalan faɗa. Ka gane? Duk abin da ka ji an ce maka 很难, akwai hannaye, hannaye daban-daban fa, amma shi abin da kake consider da shi, wato abin da yake gabanka wanda kake magana a kai shine za ka consider da shi. Kar ka zo ka ce wai hannaye, hannaye a ko'ina kuma mutane su zo su gani abun nan. So 很难, 很难 wato abu mai wahala, you understand? Abin da yana da wahala. You understand? 说 kuma shine wahalan faɗa. You understand? 这个电脑很难说. Wannan kwamfuta ko kuma wannan laptop yana da wahalan faɗa. So abin da ake amfani da shi kenan. 我昨天去了西藏，然后买新品电脑. You understand? 我昨天, ka ji an ce maka 我 wato ni kenan. 昨天, 昨天 duk abin da ka ji 昨 wato shine tafiya kenan da yaren China. 天 kuma shine jiya. I mean 天 duk inda ka ji an ce maka 天 yau, you understand? Ko kuma rana, you understand? 我昨 to tafiyan nan 昨天 wato abin da ake nufi da 昨天 wato shine jiya. 昨 shine jiya kenan. So a masu sauraron mu, na ga an ɗauke NEPA, so babu haske ba, so za ku iya kallon mu a wani tasha, a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe idan kai farkon zuwa ne, ka danna subscribe kuma ku mana liking kuma ka sharing YouTube channel namu a ko ina da ina saboda kowa ya sani a nan gida Najeriya akwai mutane da dama waɗanda sun iya harshen yaren China kuma suna koyaswa a harshen yaren China cikin sauƙi ba tare da mutum sai ya tafi wani wuri ba. So za mu koyar da ku a wannan harshe na yaren Chinese. So 再见, kamar yadda kuka sani, idan aka je aka ce maka 再见 wato sai anjima kenan. 再见 sai anjima. Ka gani? Idan ka je aka ce maka 明天见, 明天见 wato sai anjima, ka gani? Ko kuma sai gobe shine 明天见. Understand? 下次见 wato sai wata rana, abin da ake amfani da shi kenan. So 再见 wato sai anjima. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, ku mana liking. So za ku iya share ɗin bidiyon namu kuma za ku iya rubuta.
Ta mana comment, ku tambaye mu akan abubuwa game da harshen yaren China. So